Mai girma Sadaukin Sokoto, shugaban hukumar zakka da waƙafi, muna ba da haƙuri da yake ka ce za ka zo kuma ka zo cikin lokacin da ya kamata ka zo. Wannan aikin ka ne, biyayya da da'a bisa ga umarni Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa aufu bil ahadi innal ahada kana mas'ula. Kai alƙawlin za ka zo kuma ka zo cikin lokaci wanda sai da muka ji kunya. To muna baka haƙuri da kai kuma da manya-manyan bakin da ka zo muna da su, muna baku haƙuri. Manya-manyan Larabawa, mahaddatan Alkur'ani, masana Alkur'ani daga ƙasashen waje, muna baku haƙuri game da zuwa cikin kuka zo kuka iske yanayin wurin bai kamata ku same shi hakan ba. Muna ba da haƙuri akan wannan. Bayan haka, huwa la yafhamu lughal hausawiyya, fa nurahhibu bikum ayyuha sada.
أنا فهمت الكلام.
فهمت الكلام، أوكي تو.
الصندوق سكوتو زكاة وقف ومعاها العرب. أنا لا أحب هذا اللفظ أن يقال هكذا. نقول عرب، نقول الضيوف، الزوار.
الضيوف الكرام، الضيوف الكرام.
جميعا.
ما شاء الله.
عرب وإنسى سكوتو مسلمون.
هو يريد أن يقول لا يريد أن يسمى أو يدعى بأنه عربي جاءنا من بلاد العرب وجاء هنا، إنما يريد أن نقول هو مسلم.
أبو لهب عرب، أبو جهل عرب، مسلم.
ما شاء الله. هم ضيوفنا كرام الذين جاءوا من بلاد العرب وحضروا في هذه البلاد، فبلادهم بلاد المسلمة كما كانت بلادنا بلاد مسلمة، فجاءنا هنا ونرحب بكم على هذا التكريم الذي كرمتمونا وأتيتم في الوقت المحدد، فنشكركم على هذا ونرحب بكم على هذا اللقاء، وإن شاء الله سنستفيد منكم من بعض الكلمات التي تلقونها إلينا إن شاء الله. فإن شاء الله kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, Sadaukin Sokoto, shugaban hukumar zakka da waƙafi shine zai zama ciyaman na wannan occasion insha Allah. Bayan haka zai muna jawabi na maraba da zuwa kami a ci gaba, kami ya zo da jawabinsa na matsayinsa na ciyaman, domin yanzu matsayinsa na ciyama a wannan gurin duk abin da za mu yi sai mun nemi shawararsa. Kuma muna so mu takaita ababen kada ya zama ya kai ya wuce ƙarfe 12. Muna jiran kwamishinan harkokin addini Dr. Jabiru Sani Mai Hula. Idan Allah ya sa ya zo to zai akwai gurin da zai yi nashi jawabi. Sannan wayannan manya-manyan bakin mu da Sadauki ya zo muna da su, da yake fagen su ne za a buɗa, wato ma za mu saurari jawabai daga wajen su insha Allah. Saboda ka za mu yi ƙoƙari mu takaita. Akwai inda ya kamata a ce an kira su, to amma don Allah duk wanda bai yi ba a kira shi wani jawabi ba, to don Allah yi haƙuri, yanayi ne ya bayar da haka, ba a fara cikin lokaci ba. Sannan kuma gashi bakin suna kan hanya, kamar yadda shi Sadauki ke gaya mini cewa zuwa 12 zai raka su zuwa airport. To kaga bai kamata mu riƙe su a wannan gurin ba irin yadda suka karrama mu. Zan kira Sadauki ya zo ya jawabin maraba da bakinsa kuma ya karɓi wannan matsayin da aka bashi na cewa shine ciyaman na wannan zama. Sadaukin Sokoto, bismillah.
Wassalam ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, ya ummatul islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka wannan ƙoƙari na haɗa mu a wannan wuri a wannan lokaci domin mu shaida buɗe wannan wuri domin hadda Alƙur'ani mai girma gayyata ce babba, kuma bukin Allah ne. To a madadin shugabannin wannan makaranta da suka ɗora mini shugabancin wannan wuri yanzu, ina muku maraba gaba ɗaya, kuma ina roƙon Allah duk wanda ya zo nan Allah shi mai shi gida lahiya, kuma Allah ya bashi albarka Alƙur'ani, kuma Allah ya sa zuriyarsa ta ribanci Alƙur'ani, kuma dukkan waɗanda annan gaba ɗayanmu Allah ka sa Ƙur'ani ya zama hujja gare mu ba a kanmu ba. Wannan shine ɗan takaitaccen jawabi. Baƙin da muka zo da su, Sheikh Shami Nusi Ashami shine shugaba Na 'yan uwa musulmi kuma wanda yake limami ne na masallacin Syria Mosque da ke Dodan Barak da ke Lagos, sannan kuma limami ne na masallacin a Umar bin Abdulaziz da ke Abuja, sannan kuma kamar da aka sani tsohon mai wa'azi ne, na san shi kusan yanzu kamar shekara 30 ko 40 akan wannan hagi, tare da kuma Sheikh Ahmad Isa wanda yake shine yanzu zai jagoranci sabuwar santa wadda aka gina can ta Macido Waƙaf Santa insha Allahu da ke bakin gari wajen gidan Ma'ada, ga can zamne, shi ma mudir ne na makaranta. Wannan kuma akwai makaranta da ke Arkilla ana ce mata Firdaus, shi kuma Sheikh Saida Ali shi kuma da Azam ne, gashi nan shine mudir na wannan makaranta. To muna tare da kuma shugaban matasa musulmi na jihar Sokoto, Malam Shehu Garba, kamar yadda kuka gan shi zamne tare da wakilin Arabic Board. Ina da wakilai waɗanda za su zo kafin ni, saboda ban yi tsammani da waɗannan baƙi ina iya zuwa ba, amma da muka samu amincewar baƙin su masu halarci Alƙur'ani sai na ji daɗin ƙarfin zakkuwa tare da su. Don haka akwai Aliyu Ibrahim Kyautawa, mataimakin darekta na rabon zakka, ga shi can zamne. Akwai Abubakar Sadiq Isa, shi ma mataimakin darekta na karɓar zakka, shi ma ga nan zamne. Saboda kun gani zakka na wurin, ga masu karɓa ga masu rabawa. Don haka yin akwai zakka a kawo, in kuma rabo za a yi ga masu buƙata a raba ba su. Muna roƙon Allah ya muna jagora gaba ɗaya, kuma muna maraba da ku gaba ɗaya, kuma Allah shi mu waɗannan yaran albarka da malamansu da shi Malam Abubakar da ke aza su a hanya har haka yaka. Allah shi yawaita mana wurin karatun Alkur'ani a cikin jihar Sokoto da Najeriya da duniya ma gaba ɗaya, domin mu ƙara samun rahama Ubangiji, kuma Allah ya amshe mu cikin masoyan Alkur'ani, mabiya Alkur'ani bayyane da ɓoye insha Allah. Don haka zan mai da abin magana don a zo a ci gaba da bayanin abubuwan da annan insha Allahu, kuma Allah ka yi mana jagora, kuma Allah ya ba mu haƙuri gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alkhairi. To amma dai daraktan zakatun da nake gani suna ai ma na tashi cewa ya kawo muna sannan a raba, daga dan sai mu reki mutane kuma sai su kawo su uku, amma dai wanda ya zo da shi sai ya kawo a raba. To Allah saka da alkhairi. Yanzu zo ka kira muna wanda zai jawabi game da manufofin wannan makarantar.
Na'am. Masha Allah, barakallah. Jawabi kenan muka saurara daga uban buki ko kuma uban taro, wato Sadaukin Sokoto Alhaji Lawal Mai Doki. Muna godiya ƙwarai da gaske. Insha Allahu, kamar yadda aka tsara a cikin ajandodi, akwai makasudi ko kuma gabatar da makasudin wannan haɗuwa da kuma assasa wannan ita makaranta, wadda tun a farko na ya jawabi cewa ga kowane irin lamari na addinin Musulunci da ma abin da ya shafi rayuwarmu, yana da kyau a ce akwai manufa da kuma dalilin da yasa za a yi shi da kuma natijar da ake son a sama bayan asasa wannan abin. Insha Allah zan yi amfani da wannan damar in baiwa ɗaya daga cikin malaman wannan makaranta dama, wato Alshek Malam Jafar Aminu, domin ya zo ya gabatar da makasudin kafa ko kuma asasa ita wannan makaranta. Al gafarta malam, bismillah.
الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su ƙara tabbatuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan guri domin ƙaddamarwa da kuma buɗe wannan makaranta ta Madrasatu Imami Nafi Almadani, wadda muka assasa kusan a lokacin da yake takaitacce, wanda wannan makaranta mun yi tunani cewa ya kamata mu assasa makaranta wadda za a harda Alkur'ani mai girma a cikin shekaru waɗanda ba su wuce 2 zuwa 3 ba, kasancewar muna lizimtar manya-manya daga cikin malumanmu waɗanda suna yi mana nuni, sa'annan kuma suna karantar da mu yadda ake tsarin hadda ta Alkur'ani mai girma a cikin sauƙi a cikin takaitaccen lokaci. Lura da akwai waɗanda suke da shawar yin karatu na zamani, wato karatun boko, waɗanda karatun boko yana ɗauke musu hankali, ba su iya gwamawa Da karatun addini a lokaci guda, suna har da kuma suna yin boko, wanda muka ga cewa ya kamata mu ɗauki ɗalibai waɗanda za su karatu na boarding school, ma'ana za mu ɗauki karatu daga wasu local government da cikin wannan jiha ta Sokoto da kuma makwabtanmu kamar irin Kebbi State zuwa Zamfara da Neja, wanda wannan tunanin haka ya zo muna kasancewar a ƙarƙashin makarantar mu ta Sa'ad ibn Abi Waqqas, wata ce ƙarƙashin jagorancin malamin mu Dr. Abubakar Usman Riba, muna fita wa'azoza Sokoto gaba ɗaya da kewayenta, wanda kaɗan daga cikin local government na Sokoto ba su wuce biyu zuwa uku waɗanda mu je wa'azin kwana a waɗannan local government ba. Akwai 'yan uwa ɗalibai da kuma iyaye waɗanda suke shawar yaran su yi hadda, kasancewa suna ganin wasu ƙasa da shekaru 15, 16 zuwa 20 ana kiran suna alarammanci, su karanta Alƙur'ani daidai, su jama malami karatu kuma a yi a ƙare. Daga bisani ma lokaci kuma mutum ya zo ya wa'azi, abin yana burge su, amma su ba su san ta inda za su fara yin irin wannan aikin ba. Wanda sai muka yi nazari cewa ya kamata mu ɗauko wa'annan yara daga shekara 10 abin da ya yi sama, waɗanda za mu zo da sunan su kasance nan suke karatu, nan suke kwana, nan suke komi nasu, a koyar da su Alƙur'ani mai girma a cikin shekara 2. Idan yaro ya kasance ya san baki, ya sauke Alƙur'ani mai girma, iya tilawarsa. Wanda ko bai sauƙi ba, muka ga cewa ana iya mai karatun sauka a cikin shekara guda da take Alƙur'ani mai girma, ta biyu da ta uku kuma ya hadda Alƙur'ani cikin iyawar Allah, ya kammala haddasa a shekara 3. Wanda wannan manufar da muka ɗauko don shi na muka ce za mu ɗauki yara waɗanda suka kai shekara 10 abin da ya sama. Wannan yana cikin tsarin wannan makaranta, ba za mu ɗauki yaron da bai kai shekara 10 ba abin da ya sama. Duk yaron da bai kai shekara 10 ba, ba za mu ba shi admission a wannan makaranta ba a sashen boarding school. Don haka wannan tunani sai muka fara rubuta shi, muna ta kawo abubuwa, muna kawo, duk da mun gama da wasu ƙalubale, amma wannan tunani da wannan aiki da wannan makaranta da aka samu da duk abin da aka yi bai kai wata 3 ba. Ba mu kai wata 3 muna wannan tunani ba, kuma cikin iyawa Allah da ni da ɗan uwa malami na kuma abokina Sheikh Malam Rafi Idris Sawa da Malam Aliyu, yanzu yana Neja, ya je wurin wasu harkoki, insha Allah zai dawo. Muka yi wannan tunani, muka nemi taimakon Allah, kuma cikin iyawa Allah, Allah ya taimake mu akan wannan. Wanda wannan a taƙaice shine makasudin yin wannan makaranta, wanda kuma a kowane lokaci muna roƙon Allah ya tabbatar da wannan ƙudiri namu, mu ga cewa ya kammalu yadda muka taru nan wannan guri domin buɗe wannan makaranta, kuma Allah ya gwada mana lokacin da za mu kira akan mun haddatar da yara a cikin shekara 2 inda su haddace Alƙur'ani mai girma. Wanda insha Allahu a taƙaice, la'akari da lokaci, zan tsaya nan in ba da abin magana zuwa ga mai gabatar suwa domin ya ci gaba da gabatar da abin da ya kamata. Don haka muna jinjina sosai ga iyayenmu da kuma manya-manyan malamanmu, musamman Sarkin Sokoto, wanda ya ƙoƙari ya zo a wannan wuri, duk da mun kai mai invitation a makare, mun haka mai invitation, amma ya tarbe mu, ya mutunta mu, ya kimanta mu akan abin da muka kawo mai akai. Da yake shi a karo na farko da muka mu'amala da shi, kasancewa muna jin abubuwa waɗanda yake na addinin Musulunci, ƙoƙarin da yake yi, wanda ta kai ma zuwan da muke a matsayin mu na 'ya'ya ne, ya zauna ba mu labari, ya ba mu shawarwari akan abin da danganci sha'ani na da'awa. Sai muka gana kawo tarihi hira shekara 40, wanda wannan aiki shi ma ya fara shi tun a ƙurciya, kuma har yanzu ana a kai. Muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ka sa wannan aiki da suka ɗauko suke yi na harkar zakka da waƙafi da da'awa a sassan jihar Sokoto da Najeriya da Afirka ma baki ɗaya. Saboda wannan bawan Allah kasancewa jajircewa ta yana lambobin yabo da ƙasashe na Larabawa, ƙasashe na Afirka, har da Saudiya ma baki ɗaya. Don haka abin da nuna alamu abin da aka gani a wannan guri, gashi nan tare da 'yan uwa waɗanda suke Larabawa na. Muna roƙon Allah ya ƙara mana rayuwa albarka. Allah ka sa wannan ya kasance dalilin shiga aljanna.
Da shi da zuri'a ce da al'umma baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abin da ya shafi addinin Musulunci, wato shine hardace Alkur'ani mai girma, wanda har da Alkur'ani mai girma ba ƙaramin abu ba ne ga kowace irin al'umma. Alkur'ani mai girma yana ɗaya daga cikin, ko kuma in ce shine shari'a akan wadda muke akai tun lokacin da Allah Subhanahu wata'ala ya halicce mu har zuwa lokacin da za mu koma ma Allah Subhanahu wata'ala. Da fatar abin da muke roƙo, Allah Subhanahu wata'ala ka sa Alkur'ani ya zama hujja a gare mu, wato kada mu zama hujja a gare shi. Insha Allahu a daidai wannan gabar zan yi amfani da wannan damar in gayyato alarammomi guda biyu domin su karanta mana Alkur'ani mai girma, inda alarammu na farko zai gabatar da karatun Alkur'ani mai girma, wato Alsheikh Malam Abdulmalik Hidir. Insha Allahu zai zo ya gabatar muna da karatun Alkur'ani gwargwaron abin da ya sawaka. Algafta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوي وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحي. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلي فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحي إلى عبده ما أوحي. ما كذب الفؤاد ما رئي أفتمرونه على ما يري ولقد رئيه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة الماوي إذ يغشى السدرة ما يغشي ما زيغ البصر وما طغي لقد رئي من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم الإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله، إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضي. الحمد لله.
Allahu akbar. Karatu Alkur'ani kenan muka saurara daga Alhafiz Alshek Malam Abdulmalik Hidir. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka mishi da mafificin alkhairinsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟ أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟ ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Kusa a ce Waton aski ya kawo gaban goshi. Insha Allah za mu ba ɗaya daga cikin manya-manyan baki mu da yake muna da manya-manyan baki da shi Sadauki ya zo muna da su. Za mu ba ɗaya dama ya zo ya muna jawabi wanda ya shafi shawarwari ga wannan makaranta yadda za ta ci gaba, da yake sashe ne ne ɓangare ne ne a ɓangaren Kur'ani, shine a Sheikh Shami Nushi Ashami kuma, wanda insha Allah shine zai zo ya muna jawabi. ضيفنا الكريم الشيخ شامي نشي شامي نصحي.
تقرأ سورة هود.
أوكي، نصي. هو قال
تقرأ سورة هود.
هود بلى.
في سورة هود سيدنا نوح قال لقومه ولا ينفعكم
نصحي. نصحي ليس نشي، نصحي. ما شاء الله. فالشيخ شامي نصحي الشامي علي هو الذي يتقدم أمامنا الآن ليلقي ليس الدقيقة، 5 دقائق إلى 10 دقائق، يقدم لنا المشاورات التي من شأنها. استمع يا شيخ، هذه المشاورات هي غالية عندنا، نريد هذه المشاورات التي هي من شأنها أن تكون هذه المدرسة ناجحة في برنامجها جميعا. فإن شاء الله نتمنى هذه المشاورات منكم إن شاء الله. تفضل، جزاك الله خيرا وأيدك الله بنصره.
آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا نحمد الله عز وجل ونشكره أن جعلنا من المسلمين. الإسلام نعمة يجب أن نشكر الله عليها، لقول الله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فنشكر الله على نعمته، على نعمة الإسلام. ونشكر الله عز وجل أن جعلنا إخوانا في الله متحابين. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. نحمد الله على نعمة الإسلام، ونحمد الله على نعمة أن جعلنا إخوانا متحابين فيه. الأمر الثاني أيها الإخوة والأخوات الكرام، من هو العربي؟ عندما جاء الأخ صدوق سكوتو قلتم جاء ومعه العرب. أنا لا أحب أن تقولوا هذا، لماذا؟ قال عليه الصلاة والسلام: ليست العربية بأحدكم من أب ولا أم، إنما العربية اللسان، فمن تحدث العربية فهو عربي. ثم إن العرب الآن في هذا الزمان ليسوا جميعا أحرارا، فيهم منافقون وفيهم مجرمون وفيهم أعداء للدين. والله عز وجل في قبورنا عندما نموت جميعا وندفن لن نسأل أنت عربي أم نيجيري، أنت عربي أم بنجلاديشي، لا لا لا. الله يسألك من هو ربك، من هو رسولك، ما هو دينك، ما هو كتابك. هكذا. إن أكرمكم عند الله، لم يقل إن أكرمكم عند الله العربي، لا، العربي عند الله لا يساوي شيء إن كان كافرا مجرما. بلال كان حبشيا، النبي صلى الله عليه وسلم يقول عن أبي بكر: أبو بكر سيدنا وأعتق سيدنا. يعني أبو بكر العربي القرشي سيد وبلال الحبشي سيد. الإسلام جعلهم سادة جميعا. هذه نقطة حتى لا تقولوا مرة ثانية جاء صدوق سكوتو ومعه العرب. نمرة 3، الإخوة الذين بدأوا التلاوة، هناك أخ بدأ بسورة المائدة وكان فيها قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام إلى آخر الآية. والذي قرأ في السورة الثانية قرأ في سورة سبأ، سورة سبأ ولقد آتينا يعني، وعندما تقرأ سورة النجم تتذكر نبيك محمد صلى الله عليه وسلم والنجم وما هوي، كان يقرأ بقراءة ورش جزاه الله خيرا. المهم السورة كانت عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم، والأخ الكريم الذي اختتم من سورة آل عمران. ماذا أريد أن أقول؟ أقول القرآن هذا الذي إن شاء الله ندعم هذه المدرسة لتكون قوية في القرآن، وتكون مدرسة نافع المدني وتنفع الناس. نافع يعني ينفع الآخرين، أن تكون نافعا لغيرك. خير الناس أنفعهم للناس، خير الناس أنفعهم للناس. يجب أن تنفع من حولك، كبيرا أو صغيرا، رجلا أو امرأة. أقول أيها الأحباب، نحن القرآن بالنسبة لنا تلاوة وتدبر وفهم وحفظ وقراءات وتجويد. هذا جزء بسيط يجب أن يكون عندنا، ولكن بعد القراءة والتدبر والفهم والتجويد لابد أن ننتقل إلى مرحلة أخرى، وهي أن نجعل هذا القرآن منهاجا لنا في حياتنا. الصحابة رضوان الله عليهم، كيف كان أصحاب محمد عليه الصلاة والسلام يتعاملون مع القرآن؟ يقول عبد الله بن مسعود، وفي رواية عبد الله بن عمرو بن العاص. المهم كانت تنزل الآيات، ينزل القرآن على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فيأخذون العشر آيات، 10 آيات يقفون معها تلاوة وتدبرا وحفظا وتجويدا وفهما، ثم ينتقلون بعدها إلى العمل، لأن القرآن أنزل ليعمل به. أنزل الله القرآن ليعمل به، فاتخذ الناس تلاوته عملا. لا، إذا كانت التلاوة فقط فأنت لم تكسب إلا جزء يسير من الثواب. لابد بعد التلاوة والتدبر والفهم والحفظ من العمل. يقول ابن مسعود: فأوتينا العلم والإيمان والعمل معا. هكذا يجب عندما نحفظ القرآن قليله أو كثيره أن نأخذ منه العلم والإيمان والعمل، ثلاثة أشياء: علم، إيمان، عمل. نحن عندما يأمر الله داود في سورة سبأ وفي غيرها، وهو نبي وملك، يأمره بالعمل. نحن المسلمين، نحن أتباع النبي صلى الله عليه وسلم، نحن حفاظ القرآن. هل نحفظ القرآن لنجلس هكذا في البيوت ويأتي الناس إلينا بالبركة، خذوا خذوا كلوا واشربوا؟ لا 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 لا، لا ينبغي أبدا. قارئ القرآن يقرأ ويعمل ويجتهد ويصنع ويزرع ويغرس. لا نريد أن تكون سكت هذه المدينة المباركة الطاهرة، مدينة عثمان دنفديو ومحمد بلو هؤلاء الصالحون، أن يكون أهلها فقراء يتحسسون الناس، dan Allah dan النبي، dan Allah dan النبي، I beg you. لا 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 لا. ثم نرسل أطفال القرآن في الشوارع ليتسولوا. أبدا، القرآن أعظم من هذا. نريد هذه المدرسة، مدرسة نافع، أن تكون نموذجا عظيما لقراء القرآن، يقرؤون ويعملون ويجتهدون ويزرعون ويغرسون. إنما إذا اكتفوا بالقراءات ورش وحفص وفقط ونجلس في البيوت كما يجلس غيرنا، لا، أنا لا أحب هذا. نحب أن نكون كما كان عليه أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام. سيدنا عمر رضي الله عنه جلس يحفظ سورة البقرة 12 سنة، 12 سنة يحفظ سورة البقرة، وعندما انتهى من الحفظ ذبحوا له بعيرا أو جملا لأنه فرح. لماذا؟ لأن العبرة ليست بحفظ الكلمات. اللهم اجعلنا من الذين يقيمون حروفه وحدوده. ليست العبرة بحفظ الحروف فقط، الحروف وإقامة الحدود والعمل والاجتهاد. بذلك إن شاء الله يأتي لنا النور. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. سنجد أنفسنا إن شاء الله أعزة. من كان يريد العزة فلله العزة ولرسوله وللمؤمنين. فأنتم إن شاء الله في مدرسة نافع، والتي إن شاء الله سنعمل وسنبذل كل جهدنا مع الحاج محمد إن شاء الله في إن شاء الله دعمكم بما نستطيع من أي دعم مادي أو معنوي، حتى نراها مدرسة إن شاء الله عظيمة ومباركة في هذه البلدة الطيبة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Fikum jami'a. Kamar yadda kuka jiya, babban bakon namu ya yi jawabai waɗanda suke masu matukar muhimmanci kwarai da gaske. Daga cikin jawaban da ya gode ma Allah mai girma da ɗaukaka da ya yi mu muna matsayin musulmai, kuma wannan shine abun alfaharin mu gaba ɗaya, kasancewar mu musulmai.
Wannan ni'ima ce, babban ni'ima wadda Allah mai girma da ɗaukaka yi muna, domin Allah da kansa yake cewa: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa tamamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Yau ne ni kammala muku addinin ku kuma ni cika muku wannan ni'ima tawa. Kenan musulunci ni'ima ce. Wanda bayan wannan kuma sai ci gaba da bayani game da ni'imar ta gaba da Allah yi muna, shine kasancewar mu ƴan uwan juna, muna son juna, muna ƙaunar juna. Musulmin Najeriya yana ƙaunar musulmin Iraki, musulmin Iraki yana ƙaunar musulmin Nijar da dai sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya. Ba amfani da gazan kaɗan ƙasar kaza ko ɗan ƙabilar kaza ba, a'a, zaman ka musulmi, wanda wannan ba karaman ni'ima ce ba, kasancewar muna son junanmu saboda kasancewar mu musulmai. Har ya kawo mana misali cewa ba wai kasancewar ka balarabe ba shine wani abu, a kasancewar ka musulmi, domin ai an mun ga akwai larabawa inda cikinsu akan samu munafukan Allah, akan samu kahirai, kai hadda Abu Jahal ma balarabe ne kuma ba Quraishi ne. Haka nan kuma mun samu wa'anda ba larabawa ne ba, amma kuma Allah ya musu maziya suka zama musulmai, kamar Bilal ibn Abi Rabahin, wanda wato mai kiran sallah ne a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wata rana har manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Abubakar shine shugabanmu kuma ya yanta shugabanmu. Kenan Abubakar shine sayyiduna kuma wa ataka sayyidana, ya yanta wanda shike shugabanmu. Wannan ba karamar hikima ce ba, kasancewar ka ka zama musulmi kuma ka so ƴan uwanka musulmai a kowane lokaci. To shine ya muna ya kira mu a wannan ɓangaren, har yake kawo muna misali cewa idan Allah mai girma da ɗaukaka ya sa dukkanin muka mutu aka sa mu cikin ƙasa, Allah bai tambayar ka kai balarabe ne duk ya ƙyale ka, ko kai bahaushe ne duk ya ƙyale ka, ko kai bafulatani ne duk ya ƙyale ka. A me zai tambaye ka? Menene musuluncinka? Wane ne annabinka? Menene aikinka? Wayannan su ne za a tambaye ka. To kenan ba alfahari da kabilanci ba, a alfahari da addini da kuma wato aikinka wanda ka yi. Daga nan kuma sai tsokaci game da ɓangarorin da dukkan waɗanda suka yi karatu Alkur'ani a wannan guri suka yi, da kuma guraren da suka yi karatun Alkur'ani, da abubuwan da suka karanta muna a cikin wannan karatun da suka yi na Alkur'ani mai girma, tun daga ɗalibi na ɗaya har zuwa na ƙarshe. A ƙarshe kuma daga nan kuma sai zo yi bayani game da wannan makarantar da za a kafawa, wanda kuma ya yi tsokaci a kanta kuma ya mata fata alkhairi, ganin cewa yana buƙatar kuma yana fata a wannan makaranta ta zama wata makaranta ce ke zama kama wani markazi, wani wata santa wajen karantar da al'umma Alkur'ani, wajen yayi ɗalibai hazikai masana Alkur'ani wayanda kuma za su amfanar da al'umma bayan su sun yi karatun, wanda ya yi kyakkyawar fata game da wannan makarantar. Kuma har yi magana cewa zai iya abin da yake iyawa da shi da Sadaukin Sokoto, ganin cewa suna ci gaba da bayar da shawarwari da kuma duk abin da suke iyawa ganin cewa wannan makarantar ta ci gaba insha Allahu. Wannan muna farin ciki da wannan jawabin da ya fito ta wannan gefe, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Sannan kuma sai biyo da bayanin cewa yana ba makarantar shawara da ɗaliban makaranta cewa ba fa har da kaɗai ba, ana buƙatar har da ƙwarai da gaske, amma bayan har da kuma ana buƙatar aiki da abun da ka haddace, sannan ana buƙatar imani da abun da ka haddace. Kenan Qur'ani yana buƙatar ababe guda uku. Abu na farko ka haddace, abu na biyu ka yi imani da shi, abu na uku ka yi aiki da shi. To wayannan abubuwan su ne ake buƙata. Idan mutum ya haddace bai yi aiki ba, har da bata da amfani. Idan mutum ya haddace ya yi aiki bai yi imani ba, to nan ma kuma har da kuma aikin duk bai yi amfani ba. Dole sai an haɗa wa'annan ababen guda uku, har da cewa aiki sannan kuma imani. Daga nan kuma sai ke nuna muna haɗarin yadda ake barin wasu makarantun ne na Ƙur'ani, ta hanyar da zaka ga mai karatu Alƙur'ani kan titi yana bara, kan titi yana kayar da daraja al'umma da ya fito a cikinsu, yake kayar da daraja Alƙur'ani ma gaba ɗayansa. Wai ɗalibin Alƙur'ani ne, amma kuma gashi kan titi yana bara, gashi kila har gidajen karuwai yana bara, gashi har gurare waɗanda suke bai dace a ga mai kima mai daraja a wannan gurin ba, ballenta mai kima da ta kai kima haddace Alƙur'ani, kima karatu Alƙur'ani, ya zo ya nakasa wannan darajar da Allah ya masa, kuma a same shi yana bara.
Wanda wannan ba ƙaramin komawa baya ne ba, wanda mun sani Sadaukin Sokoto yana cikin wayanda ke ƙoƙarin ganin cewa ya kamata masu karatu Alkur'ani su kauce mabara, al'ummar da ke rayuwa a cikinsu su yi ƙoƙarin su ɗauki nauyin karatun Alkur'ani na maimakon a sake su kan titi suna bara. Allah ka samu dace. Sai kuma ya ƙari da bayanin cewa ya kamata lokacin har da kada ya zama wai gaugawa kake kai ka haddacin, ba gaugawa har da ba, at-tadabbur dal itibar, wato ka rinka lura da abin da ka haddacin kuma ka riƙe wannan hardar. Har ya kawo mana misali, ai ga Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala, ya haddace Qur'ani sama da shekara 10 sha wani abu sannan ya haddace. Bayan haddace ma har sai da ya yanka dabba domin godiya ga Allah. Wanda wannan hardar tana tafiya ne tare da wato a itibar, wato kulawa da abin da kake hadda da kuma bashi muhimmanci ƙwarai da gaske. To kaga wannan yana daga cikin abubuwan da Mali ambata mana, suna da yawa, amma dai lokaci bai ba da dama, illa dai kawai a dunkule a taƙaice abin da Mali ya karanta da mu a wannan gurin kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala saka masa da alkhairi.
Kuma insha Allah zai dawo garin ga 13 ga wata, zai muna hutuba a sabuwar markas ta babanmu Sarki Musulmi Muhammadu Maccido, wannan sabuwar santa ta waƙafi. Ita santar filin nashi na waƙafi ne, kuma su wasu bayan Allah suka yi waƙfun ala waƙf, aka gina makaranta, aka gina asibiti, aka gina wurin sana'a, aka gina shagunoni don su ɗauki nauyi da dai sauran ayyukan da aka yi, waɗanda Allah ba da iko wanda duk ya zo Juma'a ta 13 ga wata, in Allah so zai gani. To Sheik ya yi mana nasiha kafin shi, shi ma malaminmu Dokta ya jefa kalmomin nasihohi kuma ya yi fassara. Kuma babu shakka masu shirya wannan taro matasa ne, sun je kuma sun gayyato mu don mu zo mu shaida wannan aiki na alkhairi. Mun ji daɗi ga rayuwarmu, ga mu mun zo, kuma muna yi muku godiya, muna girgiza muku, kuma ne muku addu'a Allah ya ba ku nasara kuma ya tsare ku daga sharrin shaidan ƙarami da babba, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Na ce wannan aiki sai an yi haƙuri, Asabar akwai buƙatar haƙuri cikin irin wannan aiki. Sannan dukkan ku sai kun yi haƙuri, domin ba aikin alheri shaidan bai kawo hari ba. To don haka ina kira zuwa ga ku malamai, abinan hufaz, ku kiyaye da hankuri a cikin wannan aiki. Na biyu, ku kakwai koyi da 'yan boko in ba ga abin da aka gani akwai maslaha gare shi ba. Kar mu tsara tsarin mu na musulunci na hadda, amma mu damuna su mu yi ta ɗabiƙin ɗabi'un 'yan boko ciki. Yana da kyau mu kula da wannan. Sannan don makwabtan unguwar ga ina muku barka, domin ku Allah ya kawo muku nesa kusa. Don haka ina ganin da namiji da mace makwabcin wannan unguwa ko da ƙaƙa bai kamata su bari wannan makarantar a yi ta babu ɗiyansu ba. Wallahi in kuka bari wannan abun ya kubce mu ɗiyanku, sai kun yi da na sani a kan shi nan gaba. Amma in kun ka shiga kun ka zamo cikin sabiqunal awwaluna tun farko, kuka sa 'ya'yanku cikin shekara 2 suka haddace Qur'ani. Ku dubi yanzu mallamin nan, duk ayoyin da an ka ja wurin ga sai dai haɗa su ya muna nasiha a kansu kai tsaye. To inda ba makarancin Qur'ani na ba, kuna ganin shi na yiwa? To saboda haka duk abin da za a yi, wannan dama da kuka samu makwabta wannan unguwar, kamata yi ba wai su yi sujudu shukuri, don ba a ca su zuba ruwa ga hako su sha, wanga jahilci na, ka zuba ruwa ga hako ka sha don ka ji daɗi. Sujudu shukuri za ka yi, ka gode wa Allah, ita suna kuma ka yi ku yi ƙoƙari ku taimaka ma wannan makaranta, da wanda adda ɗa ciki da wanda abbai da ɗa ciki, ya taimaka ma wannan makaranta da duk abin da Allah kore ba. In abin biyan malamai ne, ka ba da kuɗi yafi, in ba kuɗi, in ruwan sha, in abinci, a aiko waɗannan malamai. Ba roƙo sun kai ba, kuma ni ba ta sun kai roƙon musu ba, amma ni dai nika ganin kakkasuwa ta tashi ba ka samu naka rabo ba, dan yana yiwa makwabci kake baka da ɗa, baka da jika wanda zai zo. Amma in ka ba da taimako an ka karanta littafin Allah, Yana yiwa tabarrukin da zaka samu wannan ranan, wannan rana, Allah ya bele ka belewa har abada. Kuma shi inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah bai saba alƙawli. In ya ce yau na gafarta ma Malam Abubakar Riba, duk abin da an kai duniya bai tashi, bai canzawa shi. Don haka ɗaya rana ce, wai Bahaushe ce ɗaya rana tsawuta wani bi, amma baka san ranar ba. Shi yasa za ka yi ta yi, za ka yi ta yi wa abu da rabbaka hatta ya ataka yaqin. Don haka aikin alheri bajewa za kai ka yi shi gwargwado. To balle wanda suka kawo ɗiyansu wannan makaranta, wanda suka kawo ɗiyansu wannan makaranta wajibin su ne su biya kuɗi. Ba mu san kuɗin da makarantar za ta sa ba, amma ko nawa ta sa bai tsada ba. Kar a ce wani abu magana Qur'ani, in dai ana biyan na ƙasa ga akwai makarantar da aka biya tam guda 1,100,500, tam guda, ban ce nan Sokoto ba. Sannan yanzu makarantu na boko, duk inda ɗanka zai sakandare, in dai kana son shi karatun ƙwarai, to a tam ina jin daga 100,000 ne da a tashi da shekara zuwa abin da ya sama, haka ne? To sannan ai duk garin ga ko makarantar Qur'ani ake hadda, ba makarantar Qur'ani hadda zaka kai ɗanka mahi yawanci bai kai 10,000, 20,000 ba, 30,000. Duk masu ɗiya waɗanda ka son ɗiyansu su haddace Qur'ani ko wanda ka son ɗiyansu su yi bokon ƙwarai, haka suka biyan kuɗi. To Qur'ani ya fi cancanta da wannan, saboda digirin ka, in ka yi digiri, ka yi PhD, in an ka zo lahira tambayar kaɗai za a yi, ina ka samo shi, me kai unhwani da shi. In ka biɗo shi ta hanyar halal, ba ka yi hitina ba, ka yi tashi hankali ba, ka ci amana ba, shikenan ka tsira. Ina kai amfani da shi, bai kai amfani da biron ka kai sata ofis ba, ka yi boce ƙarya, ka ci amana, ka tsira. Ko? Amma shi Ƙur'ani tun duniya da lahira, kai mai Ƙur'ani daban kake. Yanzu duk hufaz ɗin da suka haddace Alƙur'ani a wajen Allah mayya manyan mutane ne, a wajen mala'iku mayya manyan mutane ne, kuma a sauran jama'a ma duk inda sun ka shiga duniya manyan mutane ne. Ko ka girmama su ko baka girmama su ba, waɗanda sun ka hika suna girmama su. To ashe in ana hadda, yana girmama su a Ƙur'ani, to mu ma ya kamata mu girmama su. Daga cikin falololin su guda biyu, su ne mafifitan al'umma wanda suka san Ƙur'ani sun ka sanar da shi. Sannan bayan wannan, kayan duk a koma ga wasu abubuwa, shi mahaddacin Ƙur'ani wa lahira yanka tashi alƙiyama, Allah zai karanta uwaye ne, ya ɗarma musu wasu kayan ƙawa, a sa musu wani kambi da uwa tai da uba nai, albarka tai, sannan shi wuce da su aljanna. Kuma Allah ya tsaishe ce tsaya, ki tsaya mahaddacin Ƙur'ani dawo, kai mahaddacin Ƙur'ani dawo, ka tai ga 'yan wuta can, ka ɗebi guda 10 kai aljanna da su, albarka hadda Ƙur'anin da ka yi. To kaga wa zai baro nashi? To ko makwabtan, ban cewa akwai wanda zai je wuta ba, amma dai kowa da kowa shi ƙoƙari makwabtan nan ya zama na ita wannan makaranta albarkar ta ma zai zan insha Allah duk wanda ashi ya ga ko da kuskure ba wanda zai shiga wutan Allah su. Amma a so wannan makaranta don Allah, kuma makwabtan makarantar nan su yi hankuri da ita, su yi hankuri da yara. Kila ana kira karatu, kila wasu shaɗe ya gwada musu karatu nan na damun su ha. To kar ku yarda da wannan, ku ji daɗi ma, don duk inda aka karatun Alƙur'ani rahama Allah ka sauka, ba azaba ta yi ba. Kuma duk inda yaran na taru suna karatun Alƙur'ani, su waɗanda da aka kora ga masu yawo suna cinta guntun burodi da yawan su, saboda su Allah ke sassafta muna. Kila mun matsa musu yanzu, shi yasa muku an ka matsa muna, gashi nan da komi an ƙi zama lahiya. Na ƙauye bai zauna lahiya ba, da cikin gari bai zauna lahiya ba, ba a takar Allah, saboda wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. In ana takar Allah shi ya san wanda ya kama komi, don shi inna rabbaka labil mirsadi, kuma inna batsasha rabbika la shadid. Don haka a sassafta, in an ce maka abu ya shahi Qur'ani ko ya shahi musulunci, sassafta. Kuma dan boko shi hidda baki ne daga harkar Alqur'ani. In dai yana boko ne, te kai bokon ka, ko bokon ba a tsina ni komi ciki ba. Ni na yi boko, kuma ban ce bai da albarka ba, ko ban ce ba a samu albarka te ba. Wallahi musamman na farko sun ci albarka te, su Tafawa Balewa, su Sardauna, bayan Allah waɗanda sun yi bokon, ko bature bai hi su iya kare harshe ba, amma ba a da inda sun ka ci amana al'ummar mutane. Shi ko wanga boko na yanzu na wazagaina, na cin amana na, da kuma rashin ma sanin inda an ka tasan ma. Abin da ɗaya a gaba corruption. Duk wanda ya hau kujera corruption, duk wanda ya hau kujera corruption, duk wanda ya hau kujera corruption, illa man asama Allah. To saboda haka wannan bokon kenan. To amma shi Qur'ani yana da hanyoyi ne, kuma sa hannu ciki ba da niyyar gyara ba shi ka ƙara kawo mana matsala ga karatu Alƙur'ani. Saboda haka muna kira zuwa ga kowa, Duk wanda ya boko, na yi boko, ka yi boko, mai boko, to kada abin da Bature ya nuna mana mu ce shi ɗaya a hanya. Akwai hanyar da ta hi Bature, hanyar Allah ita ta hita Bature. Sannan bai yiwa mutum tun kahin mu a yi musulunci, yau an kai Bature. Sannan littafan ga an yi su, an yi Izziya, an yi Risala, an yi Ahlari, an yi Ashmawi, an yi kud, an yi wa, an yi wa, duk an yi su Usuluddin, ga sun littafan Shehu. Duk a ce duk ba su iya ba, sai yanzu Bature zo ya koya mana yadda za a rayuwa. Shekara nawa an yi musulunci? Shekara 1400 da wani abu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zakuwa yanzu, banda wanda an kai lokacin Annabi Ibrahimu wa Isa wa Musa wa Yaqubu wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza, duk an yi su, kuma duk Allah sun ka bauta ma, kuma duk musulmi na waɗanda sun ka bi su. To sai wanga yanzu 'yan shekarun ga 200 shine za a gwada mana wanda aka rayuwa. Rayuwar Allah, rayuwar nan da a cikin Alkur'ani, wallahi ita ce rayuwa. Wanda ya bi ta ya tsira, wanda ya bi wani tsari ba tsarin Qur'ani ba, wallahi ya yi rubushi. Kowane ne kuma bai kai shi ga gaci, amma gaci wanda zai kai ka ga gaci wallahi shine na Allah. Kuma Annabi haka ya ce, hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Saboda haka duk wanda ya bi Qur'ani to wallahi shi ya tsira, kuma bin Qur'ani shi a tsira. Saboda haka ko ba mu da ƙarhin kasuwanmu da ma'aikatanmu da hanyarmu, yanzu duk ga yaran ga shekaru ku sani ne, shekara 20 da ta wuce ko 30, samun yarinya da hijabi irin haka har da niqabi Sokoto ya gare bai ma cikin makarantu, bai yiwa a unguwa ma in yarinya ta yi wannan, matan mu ko ɗiyan mu in sun kai wannan waƙa aka yi muna, in muka kamo irin titin can can cikin gari kafin mu kawo kurɗa aka ga ana yi mana cewa ke bi sunna ba ta manzo ba, ana yi mana istihza'i. Banda ikon juya mashin ɗina ya yi faci, sai an yi min waƙa da shi mu haɗin kawo ɗan hili wurin faci. Ba waɗannan abubuwa yanzu gashi komi ya zo cikin sauƙi. Saboda haka yanzu ana hijabi, ana tsaron abubuwa duka, mu gode ma Allah gaskiya. Wannan tsari na musulunci mu ci gaba da yaƙi, mu ci gaba da tahiya. Ba mu za mu kawo canjin gaba ɗaya ba, Allah shi ke kawo shi sadda yake so, amma mu ɗauki matakan da Allah ya ce don inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Da ina aka tunanin wurin haddar Alkur'ani? Yanzu ga sunan, ga wagga makaranta, ga waccan, ga waɗancan, ga suna ta tasowa. Tun ana kokowa da su an ba kokowa da su yanzu. To da haka mun gode ma Allah, Allah ka ƙara muna, Allah ka ƙara muna. Kuma mun tuba lahin da mun kai maka, Allah ka yahe muna. Duk abin da mun ka taba wanda ba daidai ba, Allah ka yahe muna, kuma ka yi muna afuwa kan yaran ga da sauran mahaddatan Alkur'ani albarkacin su. Insha Allah zan bar shugabancin nan ga hannun Malam Abubakar saboda in raka su Sheikh su je zuwa airport. Kun san jirgi bai jira mutum, in jirgi ya bakka ya bakka, kuma wani jirgi sai kuma gobe da wata lalura. Don Allah muna fatar Allah ya sa albarka, kuma kamar yadda alkawali Sheikh, insha Allah za mu ƙara gode mishi. Kuma na tabbata tun da ya ce yana dubin wannan makaranta a idon shi, duk inda aka haƙa Alƙur'ani, to za mu yi ƙoƙari wannan makaranta mu ma mu haɗa kai gwargwadon ikon mu a ga cewa makarantar tana samun ci gaba kuma tana samun ɗaukaka, kuma saboda Allah. Allah shiga mu hankulan mu gaba ɗaya, Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ya tabbatar da gadugan mu akan imani, kuma Ubangiji Allah ya tsare mu da tsarinsa. Yanzu malam yake gaya min cewa shugaban mu kwamishina na ma'aikata addini kuma abokin da'awa kuma kane shi ma gashi Allah ya sa iso. Don haka za mu tsaya shi gaisa da baki insha Allah, sai mu tayi shi ko sai shi da dama mai aiki ya taho, saboda haka manya sun taho, ƙanana su jayi. Allah ka yi mana jagora, Allah ka samu ciga da imani, Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe, kuma Allah ka ba mu nasara, Allah ka amsa insha Allah.
Sadauki ambata suna da uzuri ne, zai raka wa'annan bakin za su wuce, kuma wani abin da ke cewa faɗuwa ta zo daidai da zama yana ɗagawa, kuma sai ga kanina, don ni har yanzu ko da yake shugabana ne, har yanzu kanina ne. Dr. Jabiru Sani Mai Hula, kwamishinan harkokin addini na jihar Sokoto. A Sheikh Jabiru, muna ma barka da zuwa da kai da tawagarka, Allah saka da alkhairi, kuma muna godiya da wannan karramawar da aka karrama mu. Kamin mu kira shi kwamishina ya zo ya kaddamar da wannan makaranta da yake an riga an abun ga shi ma wasu ayyuka ne suka riƙe shi, zai zo ya yi muna jawabi kuma ya kaddamar da wannan makarantar. Kamin wannan lokaci ina so in dan amfani da wannan dama in muna bayani game da wannan makaranta da kuma
Sai mara yara ya fi ya jawabi kafin Dr. Jabir ya jawabi.
Muna bayani game da wannan makaranta da kuma manufofin wa'annan matasa na fitowa da wannan makarantar.
Kamar yadda aka sani, wa'annan matasan dukkanin su na matasa ne na makarantar mu ta Sa'adu ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu. Shi shugaba Malam Riyafi Idris Sawa, gashi nan zaune tare da mai girma kwamishina, shine shugaba na ɓangaren harda a makarantar mu ta Sa'adu ibn Abi Waqqas. Malam Jafar MC shi kuma shine MC mu idan za mu fita ƙauyuka mu yi wa'azi. Saboda ka wannan kama a ce makarantar Sa'adu ibn Abi Waqqas ita ce ta buɗe wannan ɓangaren. Muna fita ƙauyuka wajen da'awa. Idan muka fita ƙauyuka wajen da'awa, mukan samu, saboda muna zuwa da matasa, matasan nan mahaddata Alkur'ani ne, makaranta Alkur'ani ne. A kira ƙaramin yaro ya zo ya karanci Alkur'ani. Wannan ta sa guraren da muke zuwa, mutane abun na ba su shawa ƙwarai da gaske. Suna shawa su turo muna yaransu su zo su mu karantar da su Qur'ani, kamar yadda wa'annan da muke zuwa da su can ƙauye suke da wannan karatu Alkur'ani. Mun samu wannan, muna samun ƙauyuka da dama. Wannan ƙauye ce, "Don Allah muna da yaran mu, bari mu turo su." Wannan ƙauye ce haka. To akwai ɗaya daga cikin su yanzu haka ma, kuma akwai su ma da yawa cikin yanzu haka wannan taron. Yanzu ga Malam Yusuf ce ina hangi, Malam Yusufu garin Mai Shiru. Malam Yusuf garin Mai Shiru wani ƙauye ne a cikin Kore Local Government. Ina ganin yanzu da aka fito da wannan, kami a fito da shi, muna da yaransu sun kai kusan guda 10 wani abu a makarantar Sa'adu ibn Abi Waqqas da suka turo muna muna karantarwa. Yanzu da aka fito da wannan, Malam Yafi na tsaran ya sun ba da yara sun kai guda 10 yanzu haka, ko waɗanda suka yi registration, yara 15 da suka yi registration a wannan makaranta yanzu haka, su kaɗai. Ƙauye ɗaya ce, wato yankin Hamma Ali. So akwai wasu ƙauyuka da dama waɗanda su ma sun kawo yaran su, suna kawo mana wannan makarantar tamu. To rashin benon mu ta sa dole mu nemi gida irin wannan wanda zai samu security, wanda zai samu kuma wato dai beno dai mai accommodation dai mai kyau haka. So wannan shi yasa sai aka suka dawo wannan gurin, kuma suka yi wannan tsare-tsaren. Kuma tsarin da suka yi, ana fatar yaro ya haddace Qur'ani cikin shekara 2. Yana yiwuwa ya haddace kamin shekara 2, yana yiwuwa ya dan aza bisa ga shekara 2, ya danganta. Amma dai guri abinda ake tsammani, cikin shekara 2 yaro zai haddace Qur'ani, matuƙar wannan yaron ya iya tada baki kamin a kawo shi. Idan bai iya tada baki ba aka kawo shi, to zai koyi tada baki a cikin shekara 1. Idan ya iya tada baki cikin shekara 1, to sai shekara 2 kuma sai ya haddace. Kaga yana da shekara 3 kenan wajen hadda insha Allah. Saboda idan kana da yaron da ya iya tada baki, ka kawo shi, muna fatan cikin shekara 2 zai haddace insha Allah. Idan kana da yaron da bai iya tada baki ba, ka kawo shi, muna fatan cikin shekara 3 zai haddace Qur'ani insha Allah. To kuma duk abin da ya shafi abincin yara, da abin da ya shafi maganin su, da abin da ya shafi kulawa su, duka nan ake yi musu. Yana cikin kuɗin registration da aka saka ma yara su yi da su da iyayensu. Saboda idan ka biya wannan kuɗin registration da abincin yaronka, da abin da ya shafi maganinsa da komi, da kulawa da shi, da karantar da shi, duka wannan makaranta ita ce za ta ɗauki wannan da yarda Allah. Saboda haka wannan shine takaitaccen bayani da yarda Allah. Mai girma kwamishina, kamin mu gayyace shi ya zo ya buɗe muna wannan makaranta, za mu kira shi Malam Riyafi Idris, sai ya zo ya yi mana jawabi na a taƙaice game da wannan makaranta ko.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manya-manyan bakinmu, mai girma kwamishinan lamuran addini Dr. Jabir Sani Mai Hula, da sauran manya-manyan bakinmu da suke tare da mu a nan, iyayenmu, ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Alhamdulillah, yau rana ce ta farin ciki wadda take cike da ɗimbin tarihi. Rana ce da muke taron buɗe makarantar hadda Alkur'ani mai girma. A wannan makarantar muna da ɓangarori guda huɗu: ɓangaren boarding, ɓangaren semi boarding, ɓangaren jeka ka dawo, da kuma ɓangaren matan aure. Ɓangaren boarding ɓangare ne wanda za a ɗauki ɗalibai 'yan shekara 10 zuwa sama, maza zalla, za su yi hadda Alkur'ani su kammala cikin shekaru 2 zuwa shekaru 3. Ɓangaren semi boarding ɓangare ne Da za a koyar da yara maza da mata 'yan shekara 10 zuwa sama, za su yi hadda Alkur'ani mai girma cikin shekaru 3 zuwa 4. Za su yi karatu daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 8 na dare a ranakun Juma'a, Asabar da Lahadi. Ɓangaren jika ka dawo ɓangare ne da za a ɗauki ɗalibai maza da mata 'yan shekara aƙalla 4 zuwa sama domin su yi hadda Alkur'ani mai girma cikin shekara 5 zuwa 6. Za su yi karatu daga ranar Attanin zuwa ranar Alhamis, ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 8 na dare. Ɓangaren matan aure kuwa za su yi karatu a ranakun Attanin zuwa Alhamis, ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 12 na rana. Za su yi hadda Alkur'ani mai girma tare da karantar da su littattafai na addinin Musulunci domin sanin ibadodinsu da aƙida, har ma da mu'amala ta auratayya da tarbiyyar 'ya'ya. Wannan makaranta tana da manufofi kamar haka. Daga cikin manufofin wannan makaranta shine samar da ɗalibai masana Alkur'ani waɗanda suka haddace Alkur'ani tare da tilawarsa da tajwidinsa ingantacce, samar da ɗalibai mahardata masu kishin Alkur'ani bisa ga ingantattar aƙida da tarbiyya, samar da ɗalibai mahardata waɗanda suke da haske a cikin wasu fannoni na ilimi kamar hadisi, fiƙihu, tauhidi da sauransu. Nasarori da ƙalubale da wannan makaranta ta fuskanta. Kamar yadda muka sani, kowace irin nasara tana tare da ƙalubale. An haɗu da ƙalubale mai girma yayin da aka fito da manufar buɗe wannan makaranta. Babban ƙalubale da muka haɗu da shi shine samun muhalli ko kuma samun mazaunin wannan makaranta ɗin, domin kuwa mun yi ta samun wurare inda za mu yi karatu, daga baya sai abun bai yiwu ba. Akwai gidajen da muka samu gidan haya wanda daga baya ma wato batun kama hayan bai yiwu ba saboda wasu ƙalubale da muka haɗu da su. Daga cikin manyan nasarori da muka samu shine samun wannan muhallin. Duk da cewa wannan muhallin muhalli ne na haya wanda muka kama da kuɗinmu domin mu yi wannan makaranta, amma kowa ya sani cewa wannan waje ne wanda a can lokutan baya ake aikata ayyuka na baɗala kamar shaye-shaye, caca da sauran ayyuka na baɗala a ciki. Samun wannan wajen domin yin makaranta ya kasance gagarumin jihadi domin ci gaban addinin Musulunci. Kira zuwa ga hukumomi. Muna kira zuwa ga hukumomi da su tallafa wa wannan makaranta ta hanyar ƙarfafawa ga malamai da ɗalibai har ma da makarantar baki ɗaya, domin ganin cewa makarantar ta taka kowane irin matsayi. Ya kasance ɗalibai daga kowace jiha a Najeriya suna iya zuwa domin samun yin karatu a wannan makaranta. Daga ƙarshe kuma muna miƙa godiyarmu ga dukkan waɗanda suka samu halartar wannan taro na musamman domin buɗe wannan makaranta. Muna fatar Allah Maɗaukin Sarki ya yi wa kowa albarka, ya mai da kowa gida lafiya. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Babban shugaban wannan zama kuma kwamishinan lamuran addini na jihar Sokoto, kuma babban malaminmu, babban malamina Dr. Jabir Sani Mai Hula, babban malaminmu Dr. Abubakar Riba da sauran mai malamai da suke nan. Afuwan da Allah, ina dan da uzuri, ban zan iya halarta sunayen wanda suke halarci a nan ba. A farko dai muna mika cikakke godiya ga Allah Subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana muka halarci wannan taro mai albarka. Babu shakka wannan taro yana cikin taruka masu albarka da idan Allah Subhanahu wataala ya kaddara ka halarce su, babu shakka wannan yini naka ka yi amfani da wannan yinin naka, kuma wannan yini bai je a banza ba.
A farko ban so in ce wani abu ba, amma dai zan faɗi kalmomi ɗaya zuwa biyu. Shine zan ba da shawarwari ga su shugabannin wannan makaranta. Shine duk lokacin da mutum ya ɗauko wani aiki na alkhairi, wani aiki na addini, mutum ya ɗauko shi, babban abin da ake son mutum ya sanya shine mutum ya kyautata niyyar shi. Yana da kyau duk lokacin da za a gina makaranta ko za a gina wani masallaci ko za a gina wani darasi da za a yi, babban abin da ake so shine a kyautata niyya. Mu kyautata niyyar mu ya zama ba mu yi ne ba domin mu nuna cewa domin mu daga sunayenmu, domin mu nuna irin martaba ta mu, domin mu kila mu huce haushi akan wata makaranta, ko kuma mun gina ne domin mu dushe hasken da wata makaranta take da shi. A'a, babban abin da ya kamata mu sanya shine mu yi shi saboda Allah subhanahu wataala. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa a garin Madina, abu na farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara yi kafin ma ya isa cikin garin Madina shine ya zauna a Quba. Aka ce ya yi kwana 14, a wata riwaya aka ce ya yi kwana 4. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gina masallaci a wuri, shine Masjidu Quba, wanda Alkur'ani mai girma ya ba da labarin wannan masallaci. Daga baya kuma aka so a kirkira wani masallaci wanda an kirkira shi ne domin a jaye hankalin mutane daga wannan masallaci. An kirkira shi ne domin a rabe haɗin kai da yake tsakanin musulmi, tsakanin mumini, mutanen Madina, domin a raba hankalinsu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa alladhina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsalan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wala yahlifunna in aradna illa al-husna. Za ka suna magana cewa abinda suke suna yi ne su ma sun gina masallaci ne saboda Allah, alhali kuma Allah subhanahu wataala ya fi sani abin da yake cikin zukatansu. Amma wannan masallaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina, abinda ya tsayar da wannan masallaci shine taqwa. Allah ya ce afa man ussisa bunyanuhu ala taqwa min Allah wa ridwanin khairun amman ussisa bunyanuhu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannam. Da haka in dai wannan makaranta ana son ta tsayu, babban abin da yake tsayar da makaranta shine a kyautata niyya. Babban abin da yake tsayar da makaranta shine a sanya ikhlasi cikin dukkanin ayyukan da za a yi. Wannan abin da zan faɗa kenan, amma da ƙarshe na san mai maluma za su yi gyara. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin wannan makaranta. Wannan abubuwan da aka ambata, abubuwan da ake son a samu ko kuma aims da aka yi da wannan makaranta take da su, Allah shi nuna mana cewa Allah shi karfafar da su, Allah shi taimake su wajen ganin cewa waɗannan makasudin su ya tabbata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, barakallah, Dr. Naziru, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Kamin mu kira mai girma shi kwamishina, muna ba da haƙuri da kuma barka da zuwa ga wasu mutane waɗanda ba su ji an kira su ba. Ya kamata a ce su yi jawabi, gaskiya magana. To amma saboda kulewar lokaci, kuma shi mai kwamishina ya gaya min cewa yana da mitin ƙarfe 1 a ofishinsa tare da wasu mutane, kuma yanzu yake so ya ɗaga zuwa saura kwata haka domin ya isa cikin lokaci. So ba za mu iya tsare su ba, za mu ba mutane haƙuri waɗanda ya kamata ce mun kira su yi jawabi a wannan gurin, don Allah su yi haƙuri. Kuma muna godiya da wannan karrama mu da suka karrama suka zo a wannan gurin. Daga cikinsu akwai Alhaji Umaru Harande Handire, ko Handire 100 kenan. So Alhaji Umaru Handire, wanda kuma shine mataimakin ma'aji na jiha, wato AST, shine mataimakin sa na jiha. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. Na yake? A to shi a tare da kwamishina. A to alhamdulillah, muna godiya, ranka dai, barakallahu fik. Sai kuma wakilin Ardon Minanata, wakilin Ardon Minanata. A masha Allah, to kai ma muna maka barka da zuwa, kuma muna baka haƙuri. Ya kamata a ce ka yi jawabi, da yake shi ya kace shi ya kuce, kuma 'ya'yanku ne za a karantar. Saboda haka muna maka godiya da wannan, kuma muna tura saƙon godiyarmu ga shi Ardon kansa, don Allah ya muna godiya gare shi, kuma gode da wannan karramawa da ya karrama mu. Allah saka masa da alkhairi. Wato shi sunansa Alhaji Aminu Garba Riskuwa ko? Allah saka ma da alkhairi, kuma muna godiya ga wannan. Muna ba da haƙuri kuma da yake ya kamata a ce ka yi jawabi.
Amma dai sauran jama'a, don Allah duk muna bada haƙuri. Ga su Malam Zakariya can muna hange da sauran alaramomi da malamai. Ga Malam Aminu Musa, wanda shine shugaban makarantar mu ta Sa'adu ibn Abi Waqqas ta ɓangaren yara. Ga Aminu Musa tun da muna tare da shi. Ga baban shugaban makaranta Malam Idris Sawwa, shine baban wannan Malam Idris Sawwa ɗin nan. Malam baban Rayafi Idris. Shi na sai ni ba da sunan baban Malam Rayafi Idris. To ga Idris ɗin zaune. Allah saka da alkhairi. Barakallahu fikum, muna muku godiya duka. Ga Malam Aminu shi ma can. Aminu shi kuma baban Jafar Aminu, shi ma gashi can. Saboda ka duka waɗannan yara matasan da muka training ɗinsu suka kai ga wannan matsayin, to ga iyayensu tare da mu. Allah saka musu da alkhairi. An kira Malam Abdullahi Sani Galadima ya karatu da zuga shi na muna tare da shi. So sauran malamai da sauran alarmomi duka muna godiya, Allah saka muku da alkhairi. Kuma Allah sa wannan makaranta kamar yadda ake muke hasashi kuma ta zama hakan. Kuma Allah ƙara ba mu dama a sake buɗe wasu ire-iren su da yawa, ba wannan kadai ba, ta buɗe ire-iren su. Dalilin ta ɗazu ban ambace shi ba, akwai bawan Allah da muka karatu tare da shi Sudan lokacin da ni karatun PhD, ana ce masa Malam Umar Kibiya. Malam Umar Kibiya ya daɗe a Sudan, ko da ni je na same shi can. To bayan ya dawo nan, ƙungiyar Izala ta ƙasa ta tura ni a Kibiya can jihar Kano domin wani program. Ko da ni je sai ni iske ya buɗe irin wannan makarantar, kuma ya buɗe ta da niyyar lalle lalle yara za su haddace cikin shekara 2. To kuma ana samun haddacewar, ana turo yara daga jihohi daban-daban su dai karatu, ya buɗe irin ta. To da ni ba su wannan shawara, kaga sai suka ce to su ma bari su yi irin ta. To Allah saka musu da alkhairi. Malam Umar Kibiya, ina sa ran duk wanda ke zuwa Sudan a wannan lokaci ya san shi insha Allah. Ya buɗe irin ta a Kibiya a jihar Kano. Don na ji Dr. Pakistan wata rana, Professor Pakistan ya yi bayani akan wannan makarantar, kuma yana kiran mutane suka yi ɗalibai a wannan makarantar. Allah saka mai da alkhairi. Mai girma kwamishina, kada mu tsare ku, za mu kira ka yanzu ka yi jawabi kuma ka buɗe muna wannan makaranta da bismillahir rahmanir rahim. Kamin mu kira mai girma kwamishina, muna da mutum biyu da za mu kira su yi muna jawabi insha Allah. Na farko za mu kira wakilin Primary Education Board, a'a, Arabic Board, wato ɗaya daga cikin 'yan ajinmu kamin ya girma, Ɗahiru Bello PIA, wato wanda shi ne ɓangaren PIA, kuma shi ne zai wakilci ciyaman na Arabic Board insha Allah. Muna son mu ji jawabinsa cikin minti 2 insha Allah. Na biyu wanda za mu kira shi ne alkalin musabaka na Najeriya, Dr. Naziru insha Allah. Muna tare da shi tun ɗazu wannan gurin. Ai ma abun gana da ake cewa wai tun ɗazu ba su gabatar min da shi ba, sai yanzu suke cewa wai gashi gashi. To ko bai da lafiya da zai yi mana jawabi insha Allah. Insha Allah. Dr. Nazir, muna ma barka da zuwa. Barakallahu fik. Malam Tahir, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد. A manya-manyan baƙi da suka samu halarta wannan wurin, musamman a shugaban da ke kula da hukumar ilimin a Ministry Religion Affairs, shine Dr. Jabir Maihula, a malaminmu da ya ce dan ajinsu, amma na san malaminmu ne a Dr. Abubakar Riba, malaminmu Dr. Nazir, sauran alarammomin wannan makaranta, ɗalibai maza da mata da sauran ɗalibai gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A na miƙe ne nan don in wakilci a mai gidanmu Dr. Executive Secretary Dr. Umar Aliyu Dandin Mahe, wanda yake daidai wannan lokacin shi ma akwai wasu manya-manyan abubuwa da suke gaba gare shi game da ire-iren waɗannan taruka. Ya yi niyyar shi halarci wannan babbar makarantar da za a buɗe akan har da Alkur'ani mai girma, sai ce da Allah mai ƙoƙari wannan department namu masu kula da harkar islamiyoyi cewa mu zo mu wakilce shi. Da fatar wannan Allah sa a yi lafiya kare lafiya. Sai abin da ya shahi hakika wannan bukin da ake a wannan lokacin, ya yi matuƙar jin daɗi ƙwarai da gaske, domin irin waɗannan ayyuka abubuwa na waɗanda suke ƙarƙashin wannan hukuma tamu mai kula da ilimin addinin Musulunci da kuma ilimin Larabci. Mu ya kamata a ce mun ɗauki nauyin ire-iren waɗannan, amma saboda abubuwa yanzu gwamnati abubuwa sun yi mata nauyi, aka samu wasu bayan Allah suka zara damcin su suka hito da ire-iren waɗannan abubuwa.
Ba abin da zai ce illa Allah ya saka musu da alheri. Abin da ya shahi waɗannan abubuwa, wannan hukuma ta mu shiri take da ta sa hannunta dumu-dumu game da kowane irin tallafi wanda ya kamata a ce ta shiga, musamman daidai wannan lokaci akwai shirarwa da aka fito da su a wannan hukuma don kula da ire-iren waɗannan makarantu ne namu na islamiyya da kuma makarantun mu na zaure. Sanadiyar irin matsalolin da ake samu da makarantun mu na almajiri, ire-iren yawon da suke yi ana bara da sauransu, babu abin nan tsafta da sauransu, da mutane na yi musu kallon abin da ba daidai ba. Alhali kuma gashi karatu na suka zo na addini, wanda shi ya kamata a ce ɗalibai sun samu natsuwa da tsafta da duk sauran abin da ya kamata, tunda musulunci dai addini ne na tsafta. To sai za aka samu akasin hakan ga. To an hito da shirarwa na wato inganta waɗannan makarantun ne namu, saboda ziyarar da irin su Mallam Lawal Mai Doki su haka tare da shi sakatare da sauran 'yan kwamiti zuwa garin Indonesia, sun ka ga a can za ka ga makaranta ta allo ce ta karatun Ƙur'ani, amma an waye gari hat digiri da doktoran ana karatu a ƙarƙashin kuma wannan makaranta ɗin. Sai ka ga da sana'o'i da komi, ba a bara ba a komi, a nan ake yin yaro ya yi karatun allo, a sa mai karance-karance waɗanda na addini, ya kai wani manzali shi ƙare matsayin firamare, sakandare har tashari. Sai suka zo suka ce to ya kamata su ma ko da ba su irin wannan ba, to su hito da wasu abubuwa waɗanda yake insha Allah dai za a samu ci gaba ga inda ake. Karon farko da suka zo sai ƙoƙarin ɗabbaƙar da a fahimtar da su kansu malaman, domin duk abin da ka hito da shi kace za ka yi game da abin da sha almajiri schools, sai malamai su ɗora ganin cewa kamar za ka shigo da wani yahudanci ne ko za ka amshe musu wasu makarantu ne na da sauransu. To ƙarshe dai yanzu an samu fahimta, su sun aminta, gwamnati ma ta shigo ta aminta, za ta shigo ta ba da nata goyon baya, sauran masu aiki, sauran masu ruwa da tsarki, majalisar sarkin musulmi, kowa ya aminta zai shigo. Abin da muke fata, Allah ya shige mana gaba ga wannan tsari, a waye gari makarantun mu na allo sun dawo bisa ga tsari na musulunci wanda ya kamata, wanda an ka gada tun kakanni da kakanni. Sa'an nan wannan makaranta yana ba ta shawarar cewa wannan aiki da suka ɗauko aiki ne mai matuƙar wahala, amma idan suka yi sacrifice suka yi don Allah, to Allah zai shige masu gaba. Su sa haƙuri, sa'an nan kuma su nemi BMC wanda za su rinka ba su shawarwari. An yi bayani cewa kowace makaranta ya kamata ta samu ƙungiya da ake cewa BMC wanda za su zamna su rinka ba su shawarwari idan ana shawara ga al'amari, al'amari bai ɓaci. Sannan ya kamata su yi a registration da wannan hukuma tamu. Akwai tallafofi da ake samu na tun daga malamai a ɗauka a baku su ci gaba da karanta su, a can ake biyan su. Sannan akwai tallafin da aka bai wata wata kuma. To amma idan makaranta ba ta yi registration da su ba, to ba za a yi wannan abin ya shigo haka nan. Mana fata Allah ya saka mu kowa da alheri game da wannan al'amari. Allah ya sa wannan buki a shi lafiya, ƙare shi lafiya. Fa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, manya-manyan baƙi da manya-manyan malamai da iyaye da malamai da ɗaliban wannan makaranta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka abin farin ciki ne da gode ma Allah in kasance ɗaya daga cikin waɗanda za su shaidi wannan taron na buɗe wannan makaranta mai albarka, makaranta da aka buɗa domin a karantar da kowane nau'i na al'umma. Akwai gefen yara, akwai gefen manya, akwai gefen matan aure, kuma ba komai za a karantar ba sai Alkur'ani da abubuwan da suka dangance shi. Wannan ci gaba ne ga jiha, ci gaba ne ga ƙasa, ci gaba ne ga al'umma gaba ɗaya. Da irin waɗannan makarantu ne da idan alkhairi yana riga cikin zukatan yara kafin sharri, Allah ke muna maganin masibbun da ke aukuwa. Irin waɗannan yaran ne da suke karatu Alkur'ani su yi muna addu'a ya sa muke samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha da wannan ƙasa. Don haka abu ne wanda kowane mu yana murna, yana alfahari, yana maraba da shi. Magana da Malam Naziru ya yi magana ce mai ƙarfi sosai. Babban abin da ke riƙe makaranta shine ikhlasi.
Idan jagorori da malamai suka sanya Allah gabansu, ya kasance don Allah suke yi, to sun samu mataki babba na cewa abin da ake ya ɗore har lokacin da ba su, ya kasance lada tana kai musu a kabari. Babbar shawarar da zan baya irin haka, kada ku yarda makarantar ku ta kasance sai malam wane yana nan, ko ya kasance komai sai malam wane, wani cikin malamai ne ko wani cikin jagorori ne. Wannan abin shi ke kashe makarantu da yawa, dogara ga mutum ɗaya, sai mutumin nan ɗaya wata ran Allah ya karɓi rai ne, ko kuma tafiya ta kama shi, ko shaidan ya shige shi, ko wani abu da ya kama da haka, sai abu ya lalace. Makaranta ta kasance kamar ƙasa, kamar jiha, duk wanda baya nan za a samu wani ya maye gurbi ne, kuma a ci gaba da ayyuka a cikin nasara, ayyuka suna tafiya daidai. A rataya ci gaba da nasara ga mutum ɗaya a kowace tafiya, a kowace ƙungiya, a kowace gwamnati, a kowace, to yana cikin abin da ke kawo lalacewar lamura da komawa su baya. Don haka cikin dagewar da za ku yi, cikin abin da ke nuna ikhlasi, sai a yi delegation: wane shi zai riƙe gefe kaza, wane shi zai riƙe gefe kaza, wane shi zai riƙe, wane in bai nan wane yana nan zai yi a madadin shi. Sai ku ga abubuwa sun tafi da kyawu. Daga gefen gwamnati, wannan gwamnati gwamnati ce wadda ta shirya tsaf wajen taimaka ma duk abin da zai ciyar da addinin Musulunci a gaba. In kuna tunawa, tun lokacin da shi mai girma gwamna ke yi kuwa neman zaɓe, ya yi alkawalin cewa zai taimaki addini, kuma wannan ƙudurin nashi yana nan, kuma wannan shi dalilin da yasa ya jawo mu. Kuma duk shawarorin da muke bashi na abin da ya shafi taimakon addini, gwargwado yakan karɓa kuma a wanzar a aiwatar. Dukkanin ku shaidu ne yadda yanayin da makabarta take ciki ta Kurfi, wanda yake ta shiga cikin wani yanayi, mawuyacin yanayi, har ya kai mutanen unguwar in suka koro ɓarawo da ya zo ya shiga wurin ya riga ya tsira, saboda haki ya yi yawa ya canye mutane. Sannan shi mugu in ya zo zai iya taka kabari ya rusga bai damu ba. Mutanen unguwa kuma sun san alfarmar kabari, don haka ba su iya shiga a yi wannan take-taken da su. Kuma idan kwari suka zo za su shiga ciki, za su ci kaburkan da suka ga dama. Kaburka da yawa sun kware ba wanda ya sani. Da aka kawo wannan takarda na jinawa mai girma gwamna magana, nan take ce a fara aiki. Yanzu aikin ya kai kashi 80 cikin 100 na kammalawa. Wayannan hakukuwan gaba ɗaya an sare su, yanzu ɓarawo ko wani mugu bai da mafaka a cikin makabarta. Sannan hanyoyin ruwa da take fama da su, wanda yake an yi ruwan sama sukan kware kaburruka, yanzu haka an yi hanyoyin ruwa, su ne suka kai kashi 80 cikin 100 na ayyukan da ake. Wannan makabarta ko da muka zo bata da wajen parking, wajen da ake parking wajajen wasu mutane ne. Kusan makabartar Kurfi ya san an je za a yi parking da motoci da mashin mashin. Wannan wurin wuraren mallakar wasu ne, har sun kawo yashi za su gine. Don haka sai ya kasance idan an zo da gawa sai an tsaya can kusan titi, wajen titi wanda ya gangara, sannan a gangara. Shi ma muna magana, aka ba mu izini, aka yi magana da masu filayen domin su koma mallakar jama'a domin a dinga parking wurin. Yanzu haka mun kirkiro da abin da ya kama da na Islamiyya wanda ake koyar da al'umma, mun kirkiro da training da bita da zamuwa ladannai. Duk wanda a wurin nan, musamman wanda yake da alaka da ilimi na malaman wannan makarantar, ko malamin Islamiyya kake ko malami mai wa'azi kake, ka san yanayin kiran sallah shine damuwan mafi yawan malamai masu da'awa. Idan kuka diba masallatai duk kowaɗanne, da na Juma'a da na khamsu salawat, duk wanda aka ba limancin masallacin Juma'a ko na'ibi ne, za ku kula mutum ne da yake da alaka da ilimi, ko malamin zaure ne, ko alaramma ne, ko malamin wata ƙungiya ne mai wa'azi. Kai duk da tafiya ake daga nan Sokoto zuwa Kano ko zuwa Kaduna ko zuwa Abuja, lokacin sallah yayi aka tsaya, za a dibi wani wanda ya ɗage wando ne ko wani mai gemu, sai a ce ya ba da sallah. Amma ladanni gaba ɗaya babu wannan kulawat. Ladan mutum ne wanda ko ya yi ritaya daga aikin soja, ko ya yi ritaya daga aikin gwamnati, ko jalli ne ya kare, babu wanda ya taba kula, babu wanda ya taba kula da cewa ladan wai a kira ustazu ba aiki ba ne, wai aiki ne wanda ustazai suka yi ne, kyamate suka yi, kowa kyama yake. To wannan sai sababar da matsala. Wannan sai koyar da ya kare zama Lagos ji doctor. Wannan sai sababar da matsala. Duk lokacin da ake kiran sallah, kiran sallah shi kai ne abu ne wanda yake buƙatar ilimi. Yanzu abin da zai baku mamaki, duk wanda ya kai sabbi ɗai a karatu, ya karanta Ahalari ɗai, yana iya ba da sallah. Kuma duk wanda za a ce ya har da ce daga suratul A'la zuwa ƙasa, a ce ya yi Ahalari, to za ka gani wani ɗan malamin Islamiyya ne, ɗan ustazu ne. To har zuwa nan fa ba a kai kiran sallah ba. Shi ladanci matsala shi sai ka yi karatu mai nisa kafin ka kai ladanci, sai ka kai Iziya Allah kalla.
To ko limammai akwai wanda bai kai Izziya ba. To bale ladan, ladan shi bai da alaka, ko ahlari bai yi ba. Da muka zo akwai ladanin da shi ko rubutu da larabci bai iya ba, ko karanta bai iya ba. Kuma Allah kalla sai ka kai Izziya za ka fara kai inda kiran sallah yake, ka wuce risala, ka wuce kaza. Don haka sai kasance wannan ba lehin ladannai ba ne, lehin babu wata kulawa da aka ba su ne. Gwamnati ta mai san musu tallafi da take ba limammai da na'ibai da ladannai. To amma yanzu muna magana gefen training da gefen kula da su. Don haka sai muka ga cewa ya kamata ladannin jihar Sokoto, zaka za ana kiran sallah, ashhadu anna Muhammadur Rasulullah, Muhammadu shine ismu inna ko shine khabaru inna, bai taba jin inna ba in ba inna unguwarsu ba. Sai haka akwai matsala, akwai matsala ta yadda zai karanta karkamatu sala ake cewa ko karkamatu sala ake cewa. Duk mai kishi da yake da adna kishi, in ya shiga masallaci sai ya ji cewa ladan ɗin nan an kwafsa, ladan ɗin nan an kwafsa. Don haka yanzu abin da muka fito da shi, daga sati mai zuwa cikin wannan wata, mun yi ƙididdiga a jihar Sokoto akwai masallatan Juma'a 84, wanda yake wa'annan masallatan a cikin gari kenan, ba da ƙauyuka ba, wanda kowane masallaci mun ɗauko ladan guda biyu. Wa'annan ladannin abin da za mu yi, za mu yi musu bita ta musamman da koyarwa ta musamman game da kiran sallah. A can baya ba a gwamnatance ba, mun sha yin irin waɗannan abubuwan tsakanin magariba da isha'i. Kira lafuzan kiran sallah lafazi 15 ne ko 17 ko 19. Don haka ana koyar da mutane su tsakanin magariba da isha'i. Amma mu yanzu domin abin ya nare, za mu yi yini biyu. Za mu ɗauki Asabar da Lahadi daga ƙarfe 9 har ƙarfe 3 na yamma, ba abin da ake sai koyar da ladannai kiran sallah. Za mu ɗauki malamai musamman, akwai malamin da zai musu babin kiran sallah na Izziya, ya mai Izziya ya kawo babin kiran sallah. Babin kiran sallah, akwai wanda zai musu babin kiran sallah daga risala, akwai wanda zai musu babin kiran sallah daga Bulugul Maram. Yanzu su ji cewa me asalin kiran sallah, kafin mai kiran sallah ya fara ya ji ashe kiran sallah me asali ne, da can me ake yi, ya mutanen Makka suke kiran sallah, ya kiran sallah Abu Mahzura, ya kiran sallah Abdullahi bin Zaid, me asali ne, wanne ne kalima kaza, wanne ne ake tarji'i. Yanzu akwai tarji'i da ake yi a sassauta murya, a koma daga murya. In ka je wani waje yana da nashi kabbarori da aka yi, amma wani iya kiran sallah duk duniya babu littafin da yake ciki, nashi ne kawai, made by him, saboda bai taba karanta kiran sallah a wani littafi ba. Ya aza kawai tunda kabbara aka fara sannan ayi ashhadu, duk yadda aka yi, da inda aka huɗu da inda aka biyu, ba abin da yadda mai kawai zai yi. To za mu ɗauko malamin da zai karantar da Izziya, musamman babin kiran sallah. Ladannin nan ko bai kai Izziya ba, abin da muke so saƙon da a cikin Izziya ya isan mai. Mu ɗauko malamin da zai karantar da risala musamman, sannan mu ɗauko malamin da zai karantar da Bulugul Maram, yanzu malamin hadisai ne suka yi babin kiran sallah. Sannan mu ɗauko malamin da zai karantar da tajwidi da i'rabin kiran sallah. Ba i'rabi za a yi musu a ce wannan shine ismu kana wannan, a'a, kawai san wasullan. In ka tashi shin karkamatu salatu yake ko karkamatu salatu yake, ya ake yi? Kuma ina ba ku albishir, cikin malaman da za su yi wannan bita akwai malami guda biyu a wannan tare da ni na yanzu, wanda jiya muka zauna, suna hannuna na dama. Guda mun sa shi cikin malaman da zai wa wasu ladannai magana kiran sallah da tajwidi ne, shin hayya ala sala yake ko hayya ala sala ko duya da kace. Guda kuma zai karantar da Bulugul Maram a wasu. Wannan su ne malamai biyu da a hannun dama na, da mai bi mai da mai bi mai. Haka insha Allah mun sa su ciki, mun ɗauko kowane sashe na malamai. Jiya mun lissafta malamai 21 a jihar Sokoto, wa'anda domin ladannan nan 160 da wani abu da za mu ɗauko, ba wai haɗa su za mu yi waje ɗaya a yi musu bita ba, a'a. In an yi haka zai sa ana bita wani na karatu, wani na waya, wani na magana da wani. Za mu ɗauko su 20 20 25 biyar. Idan za a ce ladan Abubakar tashi karanta mu jiya, ladan Umar faɗi mu jiya, ladan Bello ika za mu jiya. Don haka za a yi musu wannan bita ta kwana 2. A wannan kwana 2 ɗin za mu ɗauki nauyin abincin da za mu ba su, za mu ba su kuɗin zirga-zirga da za su kai su kawo da gidansu na transport, sannan za mu ba su certificate ta shaida, duk domin a inganta wannan fannin na kiran sallah. Don haka muna so daga nan zuwa January yan tashi ana kiran sallah, kowane mai kiran sallah da ke masallacin Juma'a to ya san ashadu anna Muhammadu ne ko anna Muhammada ne, bai babu matsala. A ce kowane mai kiran sallah daga nan zuwa January, inda mai kiran sallah ne na limamin Juma'a, mun fara da Masallatan Juma'a ne, domin nan aka fi taruwa, suka fi muhimmanci. Za mu dawo, wannan ya kawo ga local government, local government, sannan ya dawo ga limammai na hamsu salawat. Bayan mun gama wannan, akwai bitoci da za mu ta yowa. Wannan ministry tamu a cikin wannan shekarun za ta mai da hankali game da gina ƙwaƙwalwa fiye da gina ta bulo. Ya za a yi a gina, a yi bita maladannai, ya za a yi bita malimammai, ya za a yi bita malaman Islamiyya. Kuma insha Allah muna fatan wannan ya kawo nasara da ci gaba. Ina kiran ku, ku ci gaba da yi muna addu'a, ku ci gaba da ba da shawara, ku ci gaba da fatan alkhairi. Insha Allah za a ga canji irin wanda ake so a ƙarƙashin abubuwan da suka shafi addinin Musulunci. Allah ya yi albarka ga wannan makaranta da wanda suka tsayu a kanta da malamanta da ɗalibanta. Allah ya sa ta zama misali na gari wanda ake nuni da shi. Na gode da wannan damar da kuka bani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Kuma kun ji busharori da yawa. Allah saka da alkhairi. Yanzu abin da aka ba mu shine buɗe wannan makarantar. Sa za mu kira har yanzu shi kwamishina, sai ya zo ya buɗe muna wannan makaranta insha Allah. Kwamishina, tafaddal.
Bismillahir Rahmanir Rahim.